A dare na 26, Shahrazad ta ce da sarkin, "Ya mai martaba, labari ya isa gare ni cewa bayan jama'ar da ke biye da Hassan sun ja da baya, sun ji tsoron shiga shagon mai abincin, shi kuwa Hassan kutsawa ya yi ciki, sannan jama'ar suka watse daga gun." Yayin da mai shagon ya ga Hassan ya shigo masa ciki, ƙura masa idanu ya yi, ya dubi tsantsar kyawun surar Hassan, a zuciyarsa ya ji ya kamu da ƙaunarsa, sai ya ce da shi, "Ya kai ɗan saurayi, daga ina ka taho haka? Ka labarta mini labarinka, domin kuwa a yanzu ka fiye mini ruhina soyuwa a gare ni." Hassan ɗin ya labarta masa labari daga farko zuwa ƙarshe. Sai mai shagon ya ce da shi, "Ya kai shugabana Hassan, hakika labarinka na daban al'ajabi matuƙa, ka zo da bakon abu, don haka ka ɓoye lamarinka, ka ɓoye lamarinka har izuwa lokacin da Allah zai kawo maka mafita. Ka zauna tare da ni a nan, ka zauna tare da ni a nan gun, domin ni bani da ɗa, domin ni bani da ɗa. Zan riƙe ka tamkar ɗana na cikina." Sai Hassan ɗin ya ce da shi, "Ka yi duk yadda kake so ya mai gidana." Daga nan sai mutumin ya tashi ya fice ya nufi kasuwa, ya sayo wa Hassan tufafi na alfarma ya sanya masa. Sannan ya ɗauke shi suka nufi zuwa gidan alƙali. Suka nufi zuwa gun alƙali. Hassan ɗin da kansa ya shaida wa alƙalin cewa shi ɗan mai shagon abincin ne. A haka Hassan Badruddin ya shahara a garin Dimashq a matsayin ɗa ga mai shagon abinci. Ya zauna tare da shi a shago yana samun taro da kobo. Lamura suka daidaitu masa a garin Dimashq tare da mai shagon abinci. Wannan shine halin da Hassan ɗan marigayi Nuruddin ya samu kansa ciki. Wannan shine halin da Hassan ɗan marigayi Nuruddin ya kasance ciki. Ita kuwa ‘yar baffansa Sittul Husni, yayin da asubahi ya yi, ta farka daga bacci, ta nemi Hassan a kusa da ita ta rasa. Ta nemi Hassan a kusa da ita ta rasa, sai ta yi zaton ko bayi ya shiga. Hakan ya sa ta zauna jiran fitowarsa zuwa lokaci mai tsawo. Tana cikin halin zaman jiransa, kwatsam sai ga mahaifinta ya shigo cikin yanayi na baƙin ciki sakamakon abin da sarkin garin ya masa, inda ya tilasta aurar da ‘yarsa ga mafi ƙasƙancin hadimai a fadar sarkin. Yayin da ya shigo, sai ya tsaya a bakin ƙofar ɗakin. Ya tsaya a bakin ƙofar ɗakin Sittul Husni. Ya tsaya a bakin ƙofar ɗakin da Sittul Husni ke zaune. A zuciyarsa ya ce, "Wallahi zan kashe yarinyar nan da hannuna idan dai har ta amince wannan ƙazamin ya kusance ta." Bayan nan sai ya ce da ita, "Ya Sittul Husni." Sai ta amsa da cewa, "Na'am, ranka ya daɗe." Sannan ta taso daga kan gado ta yi tattaki zuwa bakin ƙofa inda mahaifin nata ke tsaye. Ta riƙa tafiya tana layi saboda tsananin farin ciki da annishuwa da ta samu kanta ciki. Fuskarta ya ƙara haske da kyau. Yayin da ta isa dab da inda mahaifin nata ke tsaye, sai ta durƙusa ta yi gaisuwa. Shi kuwa mahaifin nata, da ya ga ta taho masa cikin yanayi na farin ciki da jin daɗi, ya ce da ita, "Ke lalatacciya, wai shin murna kike yi don kin kasance tare da wannan ƙazamin mai kusumbin?" Sittul Husni ta yi murmushi yayin da ta ji zancen mahaifin nata, yayin da ta ji zancen da mahaifin nata ya mata. Sannan ta ce da shi, Sannan ta ce da shi, "Ya kai babana, don Allah ya isa haka. Abin da ka sa aka mini, abin da ka sa aka min ya isa.
A jiya jama'a sun yi mini dariya tare da aibata ni, yayin da suka ga mai kusumbi a tare da ni. Bayan kuwa darajarsa bata kai farshen da na yanke na jefar ƙasa ba. Kuma wallahi tsawon rayuwata ban taɓa samun dare mafi daɗi kamar wacce na kwana cikinta jiya tare da mijina ba. Don haka ka daina tsolayata. Kar ka sake ambata min sunan mai kusumbi. Da Waziri Shamsuddin ya ji waɗannan kalamai daga bakin Sittul Husni, sai ya fusata matuƙa sosai. Fuskarsa ta sauya, ya ce da ita, "Ke yarinya, kai cunki, ki dawo hayyacinki, wani irin zancen banza kike min a nan? Ai mai kusumbi a gunki ya kwana jiya." Ta ce da shi, "Don Allah ka daina ambata min sunan mai kusumbi, ka daina ambata min sunansa, la'anar Allah ta tabbata a kansa da shi da mahaifinsa. Zaulayar da kake min ta isa haka, ba ni son in sake jin sunan mai kusumbi, domin shi ba kowa ba ne face wanda aka yi hayarsa a kan dinari 10, kuma tun ajiya ya anshi kuɗinsa ya yi tafiyarsa." Bayan 'yan rakiyar amarya sun yi min guda, sun kewaya da ni cikin majalisin biki. Mijina ya ta watsa musu sulalluka, ya wadatar da ɗaukacin jama'ar da ke gun da dukiya. Sannan daga nan sai aka kawo ni zuwa ɗakina. Na shiga na tarar da mijina zaune. Jiya a kafaɗar mijina na kwana, mai kyawun sura da idanu. Da mahaifin nata ya ji waɗannan zantuka daga bakinta, gani ya yi haske ya zama duhu a idanunsa, sai ya ce da ita, "Ke lalatacciya, wani irin zance kike min haka? Ina hankalinki ya tafi?" Sai ta ce da shi, "Ya kai babana, hakika ka tarwatsa zuciyata, tunanina ya dagule, a wani dalili ya sanya kake haka? Ganan mijina da ya kwana a gona a daren jiya. Ganan mijina da ya kwana a gona a daren jiya a cikin bayi. A yanzu haka ma ina mai ɗauke da cikinsa." Da mahaifin nata ya ji haka daga gare ta, take sai ya juyo ya nufi inda bayi yake, yana mai mamakin lamarin. Da shigarsa bayin, kwatsam sai ya tarar da mai kusumbi jingine jikin bango, kansa na kafe cikin ƙasa, ƙafafunsa kuwa suna rataye sama. Wazirin ya kiɗime matuƙa sosai ya ce, "Wannan ai mai kusumbi ne." Sai ya gabato dab da shi ya masa magana, amma mai kusumbin ya ƙi amsawa, saboda a zatonsa babu wanda zai masa magana a wannan wuri in ba Ifritu ba. Wazirin ya daka masa tsawa ya ce, "Kai matsiyaci, buɗe baki ka yi magana, ko in fille kanka da takobi." Da mai kusumbin ya ji haka ya buɗe idanunsa, ya dubi waziri ya ce, "Ya kai dattijon ifritai, wallahi tun lokacin da ka ajiye ni a nan gun, ban ɗago da kaina ba, ina mai haɗa ka da Allah ka sassauta mini." Da wazirin ya ji zancen da ya faɗa sai ya ce da shi, "Me kake faɗi haka? Ni ne fa mahaifin amarya, ni ba ifritu ba ne." Da mai kusumbi ya ji haka sai ya ce da wazirin, "Raina ba a hannunka yake ba, baka da ikon ɗaukar ruhina, kuma ina mai gargaɗi gare ka da ka bar nan gun tun kafin wanda ya aikata irin haka da ni ya taho ya same ka a nan. Kuma dama kuna sane kuka aura mini masoyiyar aljanu, la'anar Allah ta tabbata ga wanda ya haɗa ni aure da ita." Wazirin ya daka masa tsawa ya ce, Kai matsiyaci, ka shiga taitayinka, ka san da wanda kake magana. Yi maza, yi maza tashi ka gaggauta ficewa daga nan wurin, ko in sa hadimai na su kakkarya min kai. Mai kusumbin ya ce da shi, Shin mahaukaci ne ni da zan fice ba tare da izinin Ifritu ba? Domin jiya ya gargaɗe ni ya ce da ni, kar ka kuskura ka bar wannan wuri face sai rana ta ɓullo, face sai rana ta ɓullo sannan ka fice ka yi tafiyarka. Shin a yanzu rana ta ɓullo ne? Don wallahi ba zan iya barin nan ba, face har sai rana ta ɓullo. Wazirin ya tambaye shi ya ce, wai shin wa ma ya taho da kai wannan wurin? Wa ma ya taho da kai nan wurin? Mai kusumbin ya amsa da cewa, a jiya da dare, bayan mun kammala biki, sai na taho nan domin in biya bukatata. Kwatsam na ga ƙura ta taso daga tsakiyar tafkin ruwa. Ƙurar ta riƙa kumbura, tana girma har ta kai gwargwadon girman bujimin sa. Sannan bujimin ya yi mini kalamai masu firgitarwa da suka ratsa kunnena. Daga bisani ya tafi ya ƙyale ni a nan. Allah ya la'anci amaryar nan da ma wanda ya haɗa ni aure da ita, da ma wanda ya haɗa mini aure, da ma wanda ya aura mini ita. Da wazirin ya ji haka sai ya gabato ga mai kusumbin, ya fidda shi daga matsayi inda Ifritu ya kafa shi. Ya fice daga wurin a guje, yana mai kokwanton ɓullowar rana. Sannan sai ya ƙarasa labarta masa haƙiƙanin yadda lamarin ya kasance tsakaninsa da Ifritu. Wazirin daga nan sai ya shige ciki gun ‘yarsa, ya ce da ita, ya ke ‘yata, ki bayyana mini haƙiƙanin lamarinki. Ta ce, kamilallen saurayin nan da masu guda suka gabatar da ni ga shi jiya a ɗakin biki shine ya kwana a gona, shine ya kwana a gona ya kawar da budurcina. Har ma na kamu da juna biyu daga gare shi. Idan kuma kana kokonto kan zancena, ganar rawaninsa ajiye kan kujera, alkibbarsa kuwa na ƙarƙashin shimfiɗa. A ciki akwai wani abu kulle cikin ƙaramar jaka, ban san ko menene ba, ban san ko menene a ciki ba. Da wazirin ya ji haka daga gare ta, sai ya yi maza ya nufi inda shimfiɗa yake, ya tarar da rawanin Hassan ajiye bisa kujera. Ya sa hannu ya ɗauko rawanin, ya jujjuya shi, ya ce, babu shakka wannan rawanin irin na wazirai ne, sai dai amma saƙar garin Musul ne, sai dai amma saƙar garin Musul ce ba ta Misra ba. Sannan ya ga wata laya kulle kan toliyar hular Hassan, ya sa hannu ya warware ta. Haka zalika alkibbarsa, ita ma ya ɗauko ta ya warware ta, ya tarar da jakar kuɗi wacce ke ɗauke da dinari 1000, wacce ke ɗauke da kuɗi dinari 1000, ya buɗe ta, sai ya tarar da wata takarda ciki, ya buɗe, ya ga shaidar cinikayya tsakanin Hassan ɗan Nuruddini da Bayahude, da Bayahude, da Bayahude, da sa hannun Hassan a cikin takardar. Sannan ya ga dinari 2 ta cinikayya. Da Waziri Shamsuddin ya kammala karanta wannan takarda, take sai ya ƙulla ihu, take sai ya ƙulla ihu mai ƙarar gaske, ya faɗi ƙasa, ya faɗi ƙasa sume. Bayan ya farfaɗo ya fahimci abin da takardar ta ƙunsa, sai ya ce, La ilaha illallahu, Allah shi ne mai iko kan komai. Ya ce da ‘yar tasa, ya ke ‘yata, shin kin san ko da wa kika gamu? Ta ce, a'a. Ya ce, ba kowa ba ne face ɗan baffanki. Wannan dinari 1000 da kika gani sadakin aurenki ne.
Sannan cikin mamaki ya ƙara da cewa, Subhanallahi, Allah mai iko, ya aka yi wannan lamari ya auku haka? Bayan nan sai ya warware layan da ke kulle bisa hular Hassan, ya tarar da wata takarda da ke ɗauke da rubutun hannun ɗan uwansa Nuruddini, mahaifin Hassan. Da ya ga rubutun take ya fashe da kuka. Bayan nan ya karanta takardar, ya tarar da an rubuta ranar da Nuruddini ya auri ‘yar wazirin garin Basra, da ranar da ya tare da ita, da iya adadin shekarunsa har izuwa rasuwarsa. Haka zalika ranar da aka haifi ɗansa Hassan. Wazirin ya girgiza kai yana mamaki. Sannan sai ya auna waɗannan kwanaki da ya gani a rubuce cikin takarda, ya ga sun zo daidai da ranar da shi ya auri nasa, ranar da shi ya yi nasa auren ya tare. Haka zalika ranar haifuwar Hassan ta dace da ranar da aka haifi ‘yarsa Sittul Husni. Duk a rana guda aka haife su. Bayan ya kammala karantawa, sai ya ɗau takardar ya garzaya da ita zuwa fadar sarki, ya sanar da shi abin da ya auku daga farko zuwa ƙarshe. Sarkin ya yi mamaki matuƙa, take ya yi umarni da a rubuta wannan labari a adana shi a gidan tarihi. Sannan bayan haka, Waziri Shamsuddini da ‘yarsa Sittul Husni suka zauna na lokaci mai tsawo suna jiran dawowar Hassan Badruddini. Sai dai amma ba su samu labarinsa ba. Hakanan suka ci gaba da zama. Ana nan, wata rana Waziri Shamsuddin ya shigo ɗakin ‘yarsa ya ce da ita, Hakika a yau zan aiwatar da wani abu da babu wani da ya taɓa yi kafin ni. Sai ya ɗauko tawada da alƙalami, ya ɗauko takarda, ya rubuta sunayen duk abubuwan da ke cikin ɗakin kamar haka: Dakali na a wuri kaza, labule mai launi kaza yana wuri kaza. Haka ya rubuta baki ɗaya kayayyakin da ke cikin gidan. Sannan ya naɗe takardar, ya yi umarni da adana kayayyakin gidan baki ɗaya, ya ɗau rawani da hula tare da alkyabba da jakar kuɗi ya adana a gunsa. Ita kuwa Sittul Husni, bayan ta kammala watannin haifuwa, sai ta haifi kyakkyawan yaro mai kama da mahaifinsa a kyawu da kamalar sura. Suka yanke masa cibiya, suka sanya kwalli a idanunsa, suka raɗa masa suna Ajibu, suka sallama shi ga masu shayarwa domin rainonsa. Ana nan yau da gobe, kwana da kwanaki, Ajibu ya kai ɗan shekara 7 a duniya. Kakansa Waziri ya sallama shi ga malamin addini don ya ilmantar da shi. Wazirin ya yi umarni ga malamin da ya kyautata tarbiyyar Ajibu. Ajibu ya halarci makaranta na tsawon shekaru 3, sai dai amma ba a yi dace ba, saboda Ajibu ya ɗara duk yaran da ke makarantar rashin ji. Daga dambe da abokansa sai zagin malaman makarantar yana a shariya gare su. Idan ya zauna wasa da abokansa sai ya riƙa musu gori da fariya, yana faɗin cewa, yana ce da su, A cikin kuwa ke da ɗaukaka irin tawa, ni ne ɗan wazirin Misra, ni ɗan wazirin Misra ne. Abokan nasa abin ya dame su matuƙa, suka kai ƙararsa gun wani mutum masani. Sai mutumin ya ce da su, Zan faɗa muku wani abu da za ku faɗa masa idan ya sake muku gori, idan ya sake muku gori da fariya.
Idan kuka faɗa masa abin da zan faɗa muku yanzu, zai tuba, ba zai sake tahowa makarantar ba, balle ma ya muku gori. A gobe idan ya taho makarantar, ku zauna a kusa da shi, sai ku ce da junanku, wallahi a yau babu wanda zai yi wasa tare da mu, babu wanda zai yi wasa tare da mu face sai wanda ya faɗa mana sunan mahaifinsa da mahaifiyarsa. Duk wanda bai san sunan mahaifinsa da mahaifiyarsa ba, shi ɗan cikin shege ne, kuma ba zai yi wasa tare da mu ba. Washe gari yaran suka taho makaranta, sai ga Ajibu nan shi ma ya taho. Sai suka kewaye shi suka ce, A yau za mu yi wasa mai daɗi, amma babu wanda zai yi wasa tare da mu sai wanda ya faɗa mana sunan mahaifinsa da na mahaifiyarsa. Baki ɗayansu suka amince da haka. Sai ɗaya daga cikinsu ya fara faɗan sunansa ya ce, Ni sunana Majid, mahaifiyata sunanta Uluwatu, mahaifina ko sunansa Izzuddini. Sai yaro na biyu ya faɗi kamar yadda na farko ya faɗa. Ya ambaci sunansa da sunan mahaifinsa da na mahaifiyarsa. Haka zalika yaro na uku da na huɗu, har zagaye ya taho kan Ajibu. Sai Ajibu ya ce da su, Ni sunana Ajibu, sunan mahaifiyata Sittul Husni, sunan mahaifina kuma Shamsuddini wazirin Misra. Sai yaran suka ce da shi, Wallahi wazirin Misra ba ubanka ba ne. Wazirin Misra Shamsuddini ba ubanka ba ne, ka je ka nemo ubanka. Ajibu ya ce da su, Da gaske waziri Shamsuddini shi ne mahaifina. Nan sai suka fashe da dariya kan Ajibu, suka riƙa masa ihu da gwalo, suka ce da shi, Kai baka ma san waye ubanka ba, don haka tashi daga nan, tashi ka fice daga nan, ba za ka yi wasa tare da mu ba. Mu babu wanda zai yi wasa tare da mu sai wanda ya san ubansa da uwarsa. Bayan nan sai yaran suka watse daga gun, daga kan Ajibu, suka ci gaba da yi masa dariya da gwalo. Shi kuwa sai abun ya ɓata masa rai, ya fusata matuƙa, kawai ya ruɗe da kuka. Yana cikin haka, sai ga mutumin nan masani ya taho ya iske Ajibu na kuka, ya ce da shi, Shin a zatonka kakanka shi ne mahaifinka? Wato waziri Shamsuddini, baban mahaifiyarka Sittul Husni? Kai baka san asalin mahaifinka ba, haka zalika mu ma ba mu san shi ba. Domin tun a shekarun baya, sarki ya aurar da mahaifiyarka ga mai kusumbi, amma sai aljanu suka zo suka kwana tare da ita. Idan baka san ko waye ubanka ba, idan baka san ko waye ubanka ba, kullum za su riƙa maka dariya da gwalo, su ce da kai ɗan cikin shege ne kai. Shin baka ga ɗan gidan dillali ya san ko waye ubansa ba? Wazirin Misra ba kowa ba ne face kaka a gare ka, amma mahaifinka kam mu ba mu san shi ba. Haka zalika kai ma baka san shi ba. Don haka ka dawo hayyacinka, yaro. Da Ajibu ya ji waɗannan kalamai daga bakin wannan mutumi, take sai ya tashi ya ruga zuwa gida. Ya shiga gun mahaifiyarsa Sittul Husni, ya riƙa koka mata yana ya riƙa kokawa yana kuka, ya riƙa kuka yana koka mata. Saboda tsananin yadda yake kuka, zuciyarsa tana bugawa. Saboda tsananin yadda yake kuka, zuciyarsa tana bugawa. Muryarsa ta dashe, ya kasa magana. Da mahaifiyar tasa ta ji abin da yake faɗi, ta ga irin kukan da yake yi, zuciyarta ta soma ta farfasa, ta ce da shi, Zo nan ɗana, me ya same ka kake kuka haka? Ka faɗa min, ka faɗa mini. Sai ya labarta mata duk abin da ya ji daga bakin yaran da kuma wancan mutumi masani da ke waje. Sannan sai ya ce da ita, Ya ke mahaifiyata, waye mahaifina? Ta ce da shi, Mahaifinka shine wazirin Misra. Sai ya ce da ita, wazirin Misra ba shi ba ne mahaifina. Kada ki min ƙarya. Waziri mahaifinki ne ke, ba mahaifina ba ne. Ni waye mahaifina? Idan baki faɗa mini gaskiya ba, idan baki faɗa mini gaskiya ba, zan kashe kaina da wannan wuƙar. A nan asubahi ya riski Shahrazad ta katse hikaya. Muna fata mai sauraro zai danna mana like da kuma a yi subscribing na channel ɗinmu.